Na gode Allah ma da ka zo ka tarar da ni a gida. Kayana sun daɗe da tafiya tun da safe. So ba na son aje maka makulli ko makwabta su san halin da muke ciki. Shi yasa na zauna na jira ka.
Kaman ya kayanki suka tafi ina?
Gidanmu. Saboda na ga zaman da muke da kai kamar takura maka nake yi. In ka ganni ɓacin rai, hankalinka bai taɓa kwanciya da ni ba daidai da rana ɗaya, baka taɓa ban time ɗinka ba, tun da ka aure ni ba kwanciyar hankali, kullum ranka a ɓace. To kuma ni bana so in dinga ganin ka cikin ɓacin rai, shi yasa nake so in ɗan baka wuri in tafi gida ko za ka samu sukuni a zuciyarka.
Ka ga na kirki an ka shuka saɓanin haka shi za ka gani. Saboda haka tun da ka ɗora matanka akan tsari na ƙarya, akan doron ƙarya, saboda haka ni surukaina ba zan rayu da surukan da aka ɗora su akan ƙarya ba. Ina zuwa gidan da na ce kowace tafi ce ta tafi gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, yaya zaki mun haka umma? Haba umma.
Ban isa ba ne?
Wallahi umma kin isa. Haba umma, ya zaki mun haka dan Allah dan Annabi umma.
In har kayi abin nan, ni mai rufa maka asiri ce, ai ni uwarka ce. Ka gaya min gaskiya kawai, mu san yadda za a yi a warware wannan matsalar.
Amma dai inda kin sani, kin san duk abin da ya faru a cikin gidan nan tsakanina da ke ba na ɓoye miki. In na ɓoye miki a matsayinki na mahaifiyata, to me na yi? Wallahi inna sharri ne, kuma ƙarya ne wai ya zo ya ce wai har na sami yarsa na mata ciki. Ni ban ma san wace ce yarsa ba inna. Kawai sharri ne wallahi.
Ka tabbata babu komai tsakaninka da shi?
Wallahi inna ba komai tsakanina da shi.
Ta ai ko ludayi ya taro ni, kuma wallahi zai san da wa'i. Wannan magana kuma ba zan bata ta sha ruwa a banza ba. Ni ce mai ɗaukar mataki ba shi ba. Nan ya dinga fitittikewa yana zage ni yana cewa gurin yan Hisba zan kai ki, wallahi sai kun karbiya. To tun da ƙoƙari ya ike yi.
Sade, yanzu ina ragowar mutanen da suka zo daga gidan naku suke?
Sun tafi da kayana tun da safe.
Ok, ba sa nan? To abin da za a yi, mu shiga ciki mu tattauna. Akwai magana da dama da nake so mu da ke.
Ka san tun da daɗewa ni fan ɗinka ne, ina bala'in son waƙoƙinka kuma ina son fina-finanka.
Haka ne.
To ai ko mace ma ta ce ba ta so ƙyale ta ke, ballantana kuma ni? Ina namiji da girma na? Godo godo sai a takura ma akan abin da bana so, bani da ra'ayi. Wai a ce ma sai na yi aure? Umma ce fa, wai sai na ma yi aure. Kuma wai har da ma rantsuwarta sai na yi.
Aure. Mene ma Umma? Mene mata da za ta ce sai ka ƙara aure?
To ai ga abin da nake gudu, ga irin ta nan, eh, ga irin ta nan, za a zo a hana ni farin ciki, abin da nake gudu kenan, abin da bana so kenan, eh, gashi za a kunna wuta a ɗora ni a kai. Ina zaman lafiya da ni da matata, gashi za a haɗa mu. Eh, dama ni bana son abin nan, ban so, amma wai sai an tilasta min sai na yi aure.
A'a, ka yi aurenka. Ina goyon baya ka yi aurenka. Yanzu so kake yi la'antar Umman ta same ka?
Fatima, wai da gaske kike koko da wasa kike yi? Wai me ya same ki ne?
Yo me ya same ni fa? Lafiya.
Wai ke kike furta wannan abin?
A'a. Umma ce fa ta umurce ka da kai auren nan. Akan me zan ce ni kuma na dage ba za ka yi aure ba?
Kina so na kuwa, Fatima?
Kai ma ka san ina son ka ai.
Soyayya ce take so ki sa in yi abin da ni bana so? Ina so ki yi min wannan alfarmar, ki haɗa kayanki, ki tafi gida. Ki tsawon wata guda, ni kuma zan yi tsawon wata 3 bana gidan. Ba dai aure ba ne?
Hijira fa ka ce.
Ƙwarai da gaske.
Wata ɗaya a gida.
Eh.
To idan an kawo amarya kuma fa?
Zan ga da wanda za a zauna. Don komai ya ce ita idan ta zo gidan ta ga bana nan, ba kya nan, ba wanda ta ga a cikin gidan, to na san dole ne sai ta tafiyarta. Tunda kin ga gashi gobe za a ɗaura auren nan. Gobe goben nan. To ai dai sai ta zo ta tadda ni a cikin gidan ko? Kuma ta tadda ki sannan za ta zauna. To abin da nake so da ke kenan. Kai, Maryam 'yan mata dangane. Kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Kai, fari ta tasma.
To shikenan. Na shawo kan Umma, ta inda nake shiga ba ta inda nake fita ba, har ta amince. Ina mai tabbatar miki nan da sati 3 masu zuwa komai zai zama daidai tsakanin ni da ke. In kin shiga gidan nan ba ruwanki da matar gidan. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ke kin yi gabas, ita kuma ta yi yamma. Sabida ni kaina da nake tare da ita ba hakan nake so ba. Ballantana kuma abin da nake ƙauna nake so ya kusanci abin da bana so. Wai waccan matan ne, wai daga jin al'amuran nan sun matso kusa, wai shine ta kwashe kayanta ta tafiyarta. Shine na tsunduma cikin farin ciki ta tafiya, tafi ma ruwa tafiya, kar Allah sa ta dawo.
To.
In ban da kishi ma irin na mata, wai daga jin al'amura wai wani ta wani kwashi jiki ta tafi, ni fa kin san Allah? Inna kika san fa ɗora min ita akai aka, wallahi haka nake ji. Ni fa ban da damuwar Umma da naci irin na Umma, wallahi inna ka san an ɗaura min ita in samu gatari in datse, haka nake ji.
Kar dai fa ka sake ta.
Ba sakinta ne ba, amma dai ta saki kanta. Te ma tafiyar ta, ni da ma tafiyar in ta tafi ta tafi kenan, wallahi sai na fi kowa farin ciki. Ya mata na, nasiha zan muku babba. Farko ni da babbar ciki zan soma, ke ko kanwace gare ta yake ƙarama.
Yau mai gida nishaɗi kake ji.
A ai dole ne in yi nishaɗi ai. Masha Allah. Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ku, duk al'amuran da suka faru a da can baya, ina so komai su wuce, su zama ma kamar ba a yi shi ba. A manta da abubuwan da suka faru. Ina so a yafe mu. Ko ba haka ba ne, Maryam?
Haka ne. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Babu komai mai gida. Tunda ka yi nadama, to mu ma mun yafe maka. Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin amin. Saboda bai kamata zaman tare a dinga shigo da wasa da wasu ƙarairayi a ciki ba, tunda na gane kuskure na, na yi babban kuskure sako ƙarairayi a cikin al'amurana, musamman ma kuma na aure, ba shi da fa'ida, bai kamata ba. Sabida haka in Allah ya yarda daga yanzu dukkan wasu al'amurana na rayuwa zan daina yin ƙarya a ciki, zan yi su fi sabilillahi.
Da ma haka ake son ɗan adam idan ya yi kuskure ya gane kuskuren shi kuma ya gyara. To alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Gaskiya ne. Yawwa.
Tunda ka gane gaskiya gaskiya ce.
Gaskiya ne. Allah ya yafe mana.
Amin.
Abin da nake so da ku, zan muku wani albishir guda ɗaya, amma ban sani ba ko zai ɓata muku rai.
A'a, ba zai ɓaci ba ai, tun da kaga an ce albishir, ai akwai alkhairi.
To mai gida, mu ɓacin ranka ai mun saba da shi. Ai ya zama mana jiki. Ai ya zama jiki. Yanzu ma in ka yi ma ba damuwa muke yi ba. Don haka muna sauraron ka, ko ba haka ba Maryam?
Haka ne.
To, gaskiya ne. To, tunda na ce zan daina yin al'amurana a cikin ƙarya, to yanzu zan buɗe zan gaya muku gaskiya dukkan abin da nake buƙata zan yi. Tunda Allah ya taimaka yanzu an samu kwanciyar hankali, komai ya wuce, an samu ci gaba, abubuwa suna shigowa ko ta wane ɓangare yanzu, alhamdulillahi masha Allahu. To, na yanke hukuncin zan ƙara aure.
Aure?
Ƙwarai kuwa, aure. Aure.
Ina? Ina zuwa haka?
Gidan wannan mutsiyacin zara ludayi. Ai can na dosa.
Inna, ni na ce ki ƙyale maganan nan inna. A ƙyale maganan nan.
To ban gane bar magana ba.
A yi haƙuri a bar shi kawai.
Nan fa izo kafa da kafa i min sharri. I maka ƙazafi ice kayi wa yarsa ciki. Har yake ƙoƙarin haɗa ni da hukumar Hizba ta bi masa haƙƙinsa. Kuma na tuntuɓe ka.
Na ce maka haka ne, kace ba haka ba ne, kuma ni sai in bar shi? Ai in ka ga na bar shi, wallahi Allah ne ya bar shi, amma ba ni ba.
To inna, ba ni yawa sharrin ba, na ce a yi haƙuri a ban maganan nan. A ƙyale maganan nan, inna.
To gaya min yadda abin yake, ya tsarin yake.
Na sani inna, dan Allah ki yi haƙuri. Ba na so maƙota su ringa zagin mu suna ba mu da haƙuri. Mahaƙurci shi yake dafa dutse har ya sha romansa in muka yi haƙuri.
Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Gidan ludayi na ce maka fa. Ludayi wanda ya zo ya ce kayi wa ƴarsa.
Na sani inna, amma na ce ki yi haƙuri inna, a ban maganan nan.
To ba zan ƙyale ba. Sai yaya?
Akwai matsala ne inna, shi yasa na ce ki yi haƙuri dan Allah.
To ta me fa?
Inna, akwai matsala ne, shi yasa na ce a ban maganan nan.
Shi ne na ce ka bar labarin abin da ka sani, munafiki, ga ya mun. Yau balla ka zan yi a gidan nan, na rantse da Allah kar ka ɗauka. Wai ka ƙarfi ka ƙarfi na, ga ya mun yadda labarin yake. Za ka gaya mun ko ba za ka gaya mun ba? Gaya mun.
Zan faɗa.
To ina jin ka, bani labari.
Zan faɗa.
Yawwa. Gaya mun.
Dama abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ne. Ni ne mata ciki.
Amma gali ka cuce ni wallahi, tsakanina da kai Allah ya isa.
Inna, dan Allah ki daina kuka, ki yi haƙuri ki yafe mu.
Nan na ajiye ka cikin mutunci, na tambaya ka ce min baka san komai ba.
Ki yi haƙuri inna, ki daina kuka dan Allah.
Shi kenan, tun da ka ce kai kai. Yanzu dole zuwa ƙauye zan yi in samu kawu ya zo. A lallaba a auren da dan kar ka tona abin asiri a cikin unguwar nan.
Allah inna, ki daina kuka. Inna, ki daina kuka dan Allah, ki yafe mu.
Gali ka cuce.
Ki yafe mu inna.
Na tashi na maka abinci baka ci, mene emergency a office da zai saka ka bar cin abinci ka tafi office war haka?
Ba matsala ba ce a ofis. Matsala tana cikin gidan ce.
Wai me yasa kake min haka ne kwanan nan?
Abincin da kika yin ne shine ya sa ni ba zan zauna a cikin gidan nan ba, zan fita.
Saboda me?
Ca nake dai ni ne nace da ke ki min girkin nan ko? Ni nace a dafa saboda tun da na tashi da asuba nake jin yunwa. Iya tea ɗin da na saba sha ba zai iya riƙe ni ba. Na sha na gama da shi, nace da ke a dafa mu abinci. Amma wannan abincin da kika ba zai ciwu ba.
To na ji, dan Allah ka yi haƙuri ka ci ne, ba zan kara maka irin wannan girkin ba.
Ya za ki yi min taliya tsululu a ba duk ruwa ya cika kwano tsululu da ita duk wani iri. Me zan gani haka? Me haka?
Me ya faru?
Wanki fa kike yi.
Kayan ka fa nake wankewa.
Sa'ada, wai me ke damun ki ne dan Allah da Annabi? Wani irin tsari ne wannan? Ya za ki ɗauko min kaya kurin ki zo rana tsaka gaɗe gaɗe ki zo ki tsoma su a ruwa ki riƙa cuccuɗa min kaya. Sa ki na yi? Sa ki na yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai me zan maka a rayuwa in burge ka ne?
To amma dai wannan kin san ba aikin ki ba ne. Tunda nake da ke daidai da singileti da gajeren wando na taɓa cewa ki wanke min? Ke ce da karambanin ki kike ɗaukan min wando da yan ƙananan riguna na ciki kike tsoma kike wankewa. Amma ni ba sa ki nake ba, ki zo ki riƙa min jika jika, ba na jin daɗin abun nan. Kuma abun ya huce min sherin, sai ki tsallaka ya tafi ma halaka, sai ki ɗauko min kaya ki zo ki tsoma min kaya ki bulbula musu kumfa ki riƙa wanke min kaya, sa ki na yi.
Ni fa matarka ce fito, in ba maka ba zai maka.
To idan ki mata ta ce fa matsalar ki ɗaya, huce makaɗi da rawa, kina huce gona da iri, azarbaɓi, kina yin abin da ba a saka ki ba. Inda za ki tsaya inda kike da kin zauna lafiya da ni. Ko a cikin littafin Ahalari da aka koya mana addini cewa aka yi wai kifa inda amri, aka ce ka tsaya inda aka umarce ka, amma ke gaba ɗaya shishigin ki yayi yawa.
Wannan ai tsakanin Allah ne da bawansa, ba tsakanin ni da kai ba, ni ai matarka ce. Ya kamata duk abin da zan yi ka ringa appreciating, ba kullum ba fa auren kiyayya muka yi da kai ba, auren soyayya fa muka yi da kai. Ba ɗauko ni aka yi aka haɗa ni da kai dole ba. Amma duk abin da nake maka da ba ka min wa'innan abubuwan, gabaki ɗaya ka canza min yanzu.
To amma tunda nace bana so dole ne. Ni ina da abubuwan da na saba yi a rayuwata da abubuwan da nake son na yi da wanda bana so. So kawai in dai kika gane menene, in kin fahimce ni, kawai ki yi min iya waɗancan da ni ne na buƙace su. Saboda haka ba zai yiwu mutum yana jin yunwa ka ɗauko masa silifas ka bashi ba, me zai masa amfani? Zan yanka shi ne in ci a ciki?
Aljanna ta fa a ƙarƙashin kafanka take, to in ban tsaya na bi aljannan da kyau ba na maka ladabi da biyayya, ya kake so in yi da rayuwata? Kuma duk wa'innan abubuwan da ba ka min su, yanzu ne ka canza gabaki ɗaya.
Ka fara min wa'innan abubuwan, in ka zo baka hira da ni, baka da lokaci na, ka zauna ka kalli fim, in ka zo da dare ka shiga ɗaki ka je ka kwanta ka yi bacci. Ni matarka ce, ina da buƙatar mu zauna mu ɗan yi hira da kai, mu fuskanci junanmu, amma gabaki ɗaya baka da wannan time ɗin.
Sade, Sade, haba Sade, haba Sade. Yi haƙuri dan Allah ki dawo mana, ni ne fa.
Kai haƙuri, ina wuni?
Lafiya lau. Allah sarki. Ah, tun daga zuwa na na tabbatar da cewa na ga bambanci. Wannan abin shi na rasa. Ina nufin wannan girmamawar da mutuntawar da nake samu daga gare ki. Sannan kuma uwa uba tsananin ƙauna da soyayya da kike nuna min ba'a da kulawa da nake samu daga gare ki wadda ba zan same ta a gun kowace ƴa mace ba a duniyar nan in ba a wurin ki ba.
Sa'ad, ban ma san me zan ce maka ba. Saboda abubuwan da suka faru tsakanina da kai a baya, in na zauna ina tunawa, bana tunanin a rayuwata zan sake faɗawa soyayya. Ta cin zarafi da ka min. Ka ce min ni ba class ɗinka ba ce. Akwai rata tsakanina ni da kai. Kai celebrity ne, mata na son ka, mata na bin ka. Na zauna na yi iya gwargwadon ƙarfi na in ga na zama matar kirki a gunka, amma na kasa. Ka kasa bani wannan damar in zama matar kirki. Tun ina haƙuri, tun ina haƙuri har ka yi pushing ɗina na kasa haƙura. Na baro gidanka na dawo gidanmu, yanzu na sama ma kaina lafiya kuma ka ƙara biyo ni.
Sa'ade, dan Allah a bar wannan magana. Duka wannan abubuwan da kika faɗa na riga na san da su tunda ni ne na aikata. Amma me nake so ki fahimta? Kuskure ne, ni ne na yi shi kuma na gane na yi, na zo nake so in baki haƙuri. Na tabbatar da cewa duka mutane iri ɗaya ne, babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Wannan dalilin ya sa na sake ɗauko ƙafa na baro garin da nake, na zo har garin da a nan kika fara gani na kike ƙaunata, kika bi ni har inda nake. Na zo na aure ki, yau ni ma gashi na biyo ki. Kasancewa ta actor, ina nufin dan na zama jarumi ba shi nuna cewa ba zan yi kuskure ba. Fim da nake acting nake. Zan iya fitowa a mutumin kirki, zan iya fitowa a mutumin banza, saka ni ake na yi. Ko ba haka ba? Kuma hakan ba zai hana wata rana ni ma na kuskure ba. Babu wanda ya guje yin kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne baya yin laifi, baya kure.
Abubuwan da ka min a gida fim ne? Fim ne ka min a cikin gida?
Ba magana acting ba ce, don Allah Sa'ade a bar maganar nan. Ta rigaya ta huce. Na ce miki komai ya tafi. Ni yanzu buƙatata a matsayin ki na matata. Na gane menene, na gane bani da masoyiya da ta wuce ki. Na dawo babu mai gyara min gidana in ba ni kaina. Saboda ni ne abina kuma ni na dawo. Ki iya ganewa ko ma ya nake dai na sauka na dawo gurin ki. Ki bi ni mu tafi ki koma ɗakin ki. Ya kamata ki gane na canja.
Ka canza. Amma ni kuma yanzu gaskiya ba zan iya komawa yanzu ba.
Sa'ade, Sa'ade, Sa'ade. Kuma da kirewa gyatuma mutuwa ce ta ja mata. Ni ne da kaina.
Juli ce.
Juli ce take mai barbade abinci yake ga maka. Ni kuma ina son ta ba amma ta ƙi ni saboda wannan kuɗi ta gani Ta gani talaka.
Da kai baka da kuɗi me za da kai?
Ke kuma yar wata ba
Kana ta fama da ganga me za ka
shawara.
Ta ce ga ta nan ai.
Kullum aikin sa ganga.
Ki cin abinci ba ki da wani aiki sai cin
Da Allah ba.
Wannan akwai ci.
Kuma ita ce antin nan, ita ce antin.
Akwai ci da wannan.
Gaskiya dai sai mun kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa.
Gaskiya.
Me ya saƙon ki ga masu kallon ki?
Gaskiya saƙona shine mata duk rashin mutuncin da miji yake mana mu ci gaba da haƙuri.
To kina nufin da zaki dawo kenan?
Me zai hana?
Ayo, tana so. Ashe tana so. Ita ma gargaɗa Soyayya ba ta
Ni kuma shawara ta anan shine. Idan namiji ya zo na ina son mace tsakanin da Allah to kar ta fi kuɗi ba. Eh, ta so saurayi tsakanin da Allah.
To wa yake soyayya da
Ba don Ni ban ce Juli ba. Na nama.
Amin ya
Ana so a zo a samu matan kirki to sai an zama a haka gaskiya a daure a ta haƙuri. Akwai son shi ma gashi yanzu daga baya ya gane gaskiya dole ya da yana bi.
Yana bi.
Allah ya datar da mu.
Idan mata soyayyen kuɗi take yi.
Kat kat kat.
Shi kenan gaba ɗaya ni kaɗai ne ba hoto.
Za zo
Ka shiga mana sai a
To shi ke. Ai gwaran ta
To yanzu kai a matsayin ka za ka ce.
Mai ɗaukawa mai wani sako za ka bada?
Eh. To ai saƙon da zan bayar shine akan Juli. Mutane sarƙa ta kinkiya da sakatariya. Ku mata na gida wallahi ku riƙa jin tsoron sakatarori. Ku ce a riƙa muku sakatarori maza ba mata ba.
Kar ka da faɗa ba. Kar ka da faɗa.
To shine mai kyamara.
A kai me za ka ce da Bilu? Kai ba ka ce komai ba?
Yau wata kunna injin.